In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dala, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa adalin sarki waliyin sarki ta kala
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba.
A dai risinawa mai martaba sarkin dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Ah, to ke Fulani, alkyabban nan ta yi nasa ta mana.
Ok, nan nan.
Eh, nan ɓangaren dama.
Yawwa.
Ta ɗan sauko ɗan ta nan ɓangaren.
Mm.
Yawwa, to amawalin ya tsaya na rawanin?
Eh, yayi.
Yayi? Ko in sa gilas ne?
A'a, ka bar haka za, eh, ka tafi a haka, eh.
Kan in sa gilas in ban na ko? Allah ko in na sa gilas kamar zai yi abu.
Mm.
Da nufi na in sa bakin gilas.
Mm-mm.
In fita haka?
Eh, ka tafi a haka kawai.
To ba matsala.
Yawwa.
Ba matsala mi kwanciyar banna.
Amma fa ka yi kyau.
Allah?
Sosai ina gaya maka.
Kai Fulani.
Amma fa banda zuwa kana dasharewa 'ya'yan mutane baki.
A to ai yara ne ƙanana ma. Yara ne.
A ba dai mata ba ne?
Yara ne Fulani.
Ai dai mata ne ko?
Eh, mata ne da maza, haɗakan mata da maza.
Yawwa, a'a. A'a, ai dai mata ne.
Eh, ke kishin ki wallahi yana kai ki zai kai ki halaka fa.
Mm, mata ne. A'a.
A ringa rage kishi. Kin ga wasu matan kishin su ne yake sa mazajen su su ƙara aure ba tare da sun yi niyya ba.
Kai yanzu kishin na so kake ka ƙara min kishiya kenan.
A'a.
A kawai dai zagayewa za ka yi ka ce min kishiya za ka ƙara min.
Da Allah, da Allah mu je niki raka ni mu fita waje mu haɗu da wannan ɗan Balarabe na sa ya wanka ya shirya ya jira ni.
Mu je. Mu je.
Ah, kai Balarabe, kai kira mun shi da Allah.
Balarabe.
Na umma.
Ka zo.
Kai, ina ka shiga ne?
Ranka ya daɗe an fito?
Kai tun ɗazu ana ta ƙwalla ma kira, ina ka shiga?
Ranka ya daɗe na je na shirya ne baka ga na shirya ba, amma ranka ya daɗe yau ɗin nan ka yi kyau.
Ga haba da Allah.
Wallahi kamar sarkin da ranka ya daɗe amma wannan
Ki ji Fulani, ki ji yaron nan ja'iri wai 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 kamar sarki shi ma.
Eh. A'a.
Ita ma mahaifiyar kaka ta gama mun a ciki wai ai
ai ka yi kyau ne ranka ya daɗe, ga wani ƙanshi tun daga ƙasan can ƙasa nake jin ƙanshin nan wannan ƙanshin.
Sosai ma kuwa.
Na ce wannan turaren ranka ya daɗe anya ba za.
Kai kaka kiyaye da wannan tara. A Fulani, ki ji turaren da kika samu yake cewa wai turare ya daɗi ne.
Na'am.
Na mahaifiyar ka ce ita ta san mun shi.
Gaskiya gaskiya zan ɗauke shi umma, gaskiya ba.
A'a, za dai a baka wani amma wannan ai na mai martaba ne.
Kai wannan ni
Allah ya ƙara ma lafiya.
Wai ya kike ce mai martaba ban fa zama
ranka ya daɗe.
A'a, to ai ka kusa zama ai.
sarkin ba fa. Eh?
To yanzu ma ji nake ni a waje ma kamar ana cewa ga sarki nan.
Saura kiris, kiris muke jira.
Kai ni kaina a jikina na san rabon da na kyau taran daban nan da muka yi ta waccan shekara.
Takawar ka lafiya.
Allah da ni ne Yarima insha Allah.
Allah ya yarda.
Ya in na zama sarkin Yarima kake so?
Eh, Yarima insha Allah.
In Allah ya yarda Yarima.
Wannan yaro, wannan yaro.
Ni ne Yarima. Ranka ya daɗe.
Ai fatan alkhairi yake yi maka.
Eh to haka ne kuma.
Yawwa.
Kana ji yanzu Balarabe kan mu ɓata lokaci ana.
Ranka ya daɗe.
Kai ina wayarka ne ba za ku yi mana hoto ba?
Gaskiya kamata a yi hoto.
Fulani, Zinaru, ya kamata mu yi hoto mana ai.
Mm. A sauka. Ai so, ban ɗauko alkyabbar tawa ba ne ba ai.
A'a ba sai kin sa ba ai kai normal zai yi haka ba damuwa ba laifi.
To,
To ba sai a yi wa Tasi'u mai hoto na ƙasa abin nan ya zo ya hoto ba.
Na studio na a'a sai kawai mu yi a haka yi mana a wayarka.
Eh. Da waya? Eh, privacy ne.
ai na cikin gida ne.
Yawwa.
Yi murmushi ma. Yi murmushi.
To tsaya na ya kuma murmushi ni hakimi guda a ci bai ina murmushi ban dala.
Allah ya taimake ka wannan fa alkyabbar gaskiya.
Yi mana.
Eh?
Gaskiya wannan alkyabbar rabon da kai kyau tun hawan daba na waccan shekarar ranka ya
Ai a cikin gidansa yake.
Ku tsaya a mana hoto da Allah kai, ku tsaya.
daɗe.
To masha Allah.
Yawwa.
An ɗauka, an ɗauka, an ɗauka ranka ya daɗe.
Balarabe ka ɗauke mu? Ka ɗauke mu?
An ɗauka.
To Allah ya albarka. Ai sai mu ƙarasa kan mu wannan.
Gaskiya.
Kai kayan nan kana ji?
Eh, eh.
Zan baka su.
Ai ranka ya daɗe kayan ne.
Kai hawan idi da su yayi aiko?
Rabon da kai kyau dai tun hawan daba na waccan shekarar.
Wuce mu ji da Allah Fulani.
To ranka ya daɗe.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mun kai, Allah ya dawo min da kai lafiya.
To amin, amin Zinaru, amin Zinaru.
To umma sai mun dawo umma.
To kai in ka taho fa hanya ka tsaya ka sai min kifi. Yawwa kar ka abin
To umma.
Ok,
nan.
Ta.
ba kifin namu ya ƙare ne?
Eh wallahi ina so
To, to.
To da Allah za
in yi abin nan ma. Eh.
To.
eh to ayi da Allah in mun dawo sai ayi sai a soya shi kawai sai a zuwa abinci insha Allah.
Eh to shikenan.
Sai mun dawo.
To Allah ya tsare.
Ɗauko mana waccan baƙan mota.
A waccan bajar za mu hau ba yau?
A ɗauko baƙa baƙa. Maza maza da Allah lokaci ba na so kai ka ɗauko baƙa da Allah ba kai ina faɗa kana faɗa?
Ranka ya daɗe ai na fi so wadda za a to ranka ya daɗe. Sai yadda ka ce, sai yadda ka ce Allah ya taimake ka.
Ɗauko mun baƙar lokaci mu dinga in na zama sarkin ma in muna wasa da lokaci ai sai a samu matsala.
Ta ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe. Gaskiya dai.
Yawwa to Allah ya albarka. Na ce ka tuna mun fa in mun dawo in Allah ya ba mu dama In ba mai dare ba za mu je gun Nani. Nanin Momi.
To ranka ya daɗe. Eh,
In je in ji kiran da ake ta mun, to kuma in kuma dare ya gaskiya sai dai mu sa wani lokacin, saboda ni na san ma kiran faɗa ne kila.
Kuma gashi Umma ta ce a taho mata da kifi, wanne za a yi kenan ranka ya daɗe?
Mu je kai, mu raba da nanin nan kawai. Mu raba da ita. In ka je ma faɗa ne za a yi ta yi. Mu je, buɗe mota kawai, shiga mu je.
Ibrahim Bello gwamnan Dala, kai kowa naka ne mun lura. Ba mai korafi akan mulkinka gaskiya. Ibrahim Bello gwamnan Dala, mai gaskiya, kai kowa naka ne mun lura. Mai gaskiya, ba mai korafi akan mulkinka.
Bismillah, bismillah, zauna kwamishina.
To mai girma gwamna.
Masha Allah.
SSG, barka da warhaka.
To barkanka dai kwamishina.
To da fatan dai ana nan lafiya.
Lafiya lau.
Yaya aiki ranka daɗe?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka. Allah ya jagora.
Amin ya Allah, sannu da zuwa.
Madalla, a sannu.
Ba tare da ɓata lokaci ba, kwamishinan kasuwa,
Na'am.
ka san matsayinka na matsayin kwamishinan 'yan kasuwa.
Haka yake ranka.
Amma mu har yau ba mu ji komai daga gare ka ba, domin mun gaji da aikin buhu ciki ba hatsi.
Na'am.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sabida SSG, an ce wai two good heads are better than one.
Na'am. Excellency. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
A yadda ruwan ciki ake jan na rijiya.
Gaskiya ne.
Ya kamata yadda muka bashi amana mu dinga ji ta bakinsa, kuma dalilin wannan zaman kenan.
Ana tuntuɓa. Gaskiya ne.
Yanzu me yake tafi da kai?
Your Excellency, na zo ne akan magana ta wannan mukami na wana kwamishinan kasuwanci. Mai girma gwamna, aikin da ka bani ina nan ina ci gaba da shi, saboda ka san abubuwa ne sai an yi tsare-tsare da yawa kamar yadda ya kamata aka ɗora min nauyi, nake so nima na sauke shi kamar yadda kuke tafikar da mulkin ku a cikin jin daɗi. To shine nima na zo nima nake neman shawarwarin yadda za mu tafikar da wannan gwamnati yadda talakawa za su ji daɗi.
Kwamishinan 'yan kasuwa, na ga kamar baka fuskanci, baka san yadda kujerarka take ba. Ai wannan abin da kake bayani duk mun yi da kai a baya. Ni abin da nake so, mun yi da kai a tsara price control. Ko menene a san farashinsa da tushiyanta kowace ƙasa a duniya take, ko ba haka bai sai duk ƙasar da aka ci gaba, abin da ake sayarwa a nan in ka je karkara da ƙauye da birni da maraya haka ake sayar da shi.
Gaskiya ne. Wannan haka yake. Wannan haka yake, Excellency. Haka ne kam.
Wannan tsarin muke so mu sai muka ce ije i tsara mana a matsayin shi na kwamishinan 'yan kasuwa ya farashin yake, amma ya zo yana ce mun ba shawara, shawara zan baka?
Kuma cancantarsa ya sa mu aka ɗora shi a wannan mukami.
To ka gani.
Mai girma gwamna, ina da ƙalubale guda ɗaya.
Yawwa, to kaga abin da muke buƙata kenan ai.
Ƙalubale kamar me kenan?
Your Excellency, komai dai muna tsara shi akan kamar yadda kake so. To amma akwai abokin nan naka, hamshakin ɗan kasuwan nan, shine yake kawo mana zagon ƙasa akan wannan al'amura namu da muke tafiya.
Sai ka ji shi ne ɗaura ka akan mukami ko ni na ɗaura ka? Ya isa izo ya turke kai ce maka ga abin da yake so za ka yi, abin da gwamnati take so, abin da talaka suke so, shi za ka mata.
Bai isa ba, bai bai isa ba, Excellency, bai isa ba.
Ko ba ka bai sai ya za ka kawo wani Alhaji ɗin kasuwa ka ce wai
Gaskiya ne.
wane ne shi, me matsayinsa?
Gaskiya ne. Ka tsaya ka nutsu kwamishina, ka yi bayani yanda shi kana gaban lamba ɗaya ne fa.
Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ai ka gane kamar sai in ga kamar alama ka kana da gaskiya kuwa.
Akwai gaskiya, Your Excellency.
To ya kake duk ka duburburce ka kasa magana daga ni sai SSG.
Akwai gaskiya. To, Haka ne ranka ya daɗe, ranka ya daɗe.
Ka kwantar da hankalinka kamar bayani.
To,
Alhaji ɗan kasuwa yana so ya yi me?
Your Excellency, wato har ofis na ziyarce shi akan mu daidaita farashi yadda talakawa za su samu sauƙi. Yanzu na je nayo an je yayo odar taliya, wato makaroni da taliya, tirela wajen 20 ya shigo da su. Na je na same shi lalle lalle a saita farashi yadda talaka zai samu ya ji daɗi akan wannan gwamnati, kada mu zo a rinka su cece ku ce ana ba adalci ba adalci.
Your Excellency, bayan na gaya masa haka sai ce shi fa gaskiya kuɗinsa ne, da kuɗinsa ya je su wannan kaya, saboda haka babu wanda ya isa ya takura shi ya sai da kaya abin da ya ga dama shi zai haka ya faɗa.
Kwamishina haka ya faɗa wannan magana?
Haka ya faɗa ƙwarai da gaske.
To tun daga nan za ka san cewa azzalimi ne. Wato tun da kuɗinsa ne, dukiyarsa ne, inda iga dama haka zai sa farashi domin ya danna talakawa.
Wannan haka
To ya manta cewa lasisin gwamnati ce ta bashi?
Gaskiya ne, gaskiya.
Gwamnati tana da ƙarfi da kuma iko na iya tsige lasisin da yake gadara da shi.
Haka yake.
Za mu yi magana insha Allah.
Haka yake. Wato kaga kwamishina ɗin nan da izo i bayani, Excellency, wato ina da wani tunani a zuciyata, kusan aikin da nake so na yi na tsefe wannan wato cabinet naka, wato daga ciki ina ganin daga kansa ma zan fara.
A ai tsaya ka ji, ai kwarjini muka masa.
Na.
Kaga ya kasa magana, ya duburbuce.
To, ai abin da na ga ya duburbuce.
Mutumin kirki ne. A'a, mutumin kirki ne. Kwarjini muka masa, kuma so nake yi kaga wannan alhajin nan, ka tsaya kai tunani a kansa.
Sosai da zan.
Irinsu su suke karya ƙasa, su suke talauta ƙasa, su suke sa talaka cikin bala'i.
Gaskiya ne, ai na yi dan na yi rubutu yanzu lokacin da ike wannan bayanan nasa, duk yadda ka san ɗaya bayan ɗaya haka nake rubutawa da shi wannan alajin. Sai mun tura waɗanda suke wato observers, supervision za a yi sosai, critical a wato investigation za a yi akan wannan abin da ya zo mana da shi kafin na zo na same ka.
Gaskiya. Ba damuwa. Abu ɗaya da baka gane ba, ka san ai shi, he was my classmate ai.
To.
Lokacin muna makaranta. Ai he was my intimate friend, very bosom friend of mine.
Lallai ka.
Da shi da mai martaba. To wannan rawar ike nema itaka ana, tunda ai aji ɗaya muka yi.
Na'am.
To ni kuma na samu mulki, na zama gwamna, shi kuma ya samu dukiya, ya zama hamshakin ɗan kasuwa. To da wannan damar ike zan taka masa birki.
Eh, to gaskiya ne, wannan ya sa ni ka dan wato na dan ji wato jikina ya ɗan yi sanyi.
A'a, jikinka kada ya sanyi, ko uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi, ita ka doka ka taka shi.
To ai ka san ni ina wato respecting, ina girmama
A'a, to ba za ka iya mulki, duba, siyasa ba ta matsoraci A'a, dakata ka ji.
Ina girmama kujerarka. Na'am.
Dakata. Siyasa ba ta matsoraci ba ce.
Haka ne.
Duk mutumin da je zaman to a zuciyar shi akwai ɗisan tsoro daidai da ƙwaya zarra, ba zai iya siyasa ba.
Gaskiya ne.
Siyasa da take cike da cin mutunci, take cike da zage-zage, take cike da hayaniya, matsoraci na zai iya yin ta? Ai sai ka tsaya tsayin daka a kafafunka.
To babu matsala. Babu matsala. Ka san aka ce abokantaka ko kuma irin schoolmate irin
Ka rabu da wannan.
an zama ɗaya tun ana yarinta.
Ka rabu da wannan, ka rabu da shi, rabu da
To ba abu ne da za ka yi wato wasa da wannan abun ba. Shine dalili. Insha Allah duk za a yi abin da ya kamata.
SSG, nake ga kaman lokaci fa yayi. Ya kamata Ya kamata mu yi sallah mu ci abinci.
Na sallah ko? To shikenan, Your Excellency. Bara bari mu je mu yi sallah.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya wuce da ƙawa.
Tabbas, a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dan kara dankaran atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, ya dukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road, kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara, shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon abu ta su kuleka.
Ku siya.
Uwar Gida lafiya ko kika zuba tagumi?
Mai gida kenan, ai ka san watan azumi lokacin fargaba da tashin hankali na ya zo. Bana iya gudanar da azumi yadda ya kamata.
Ba ki da labarin Dr. Jamilu, masanin itatuwa da tsirrai, wanda yake bayar da ingantattun magunguna? Da zarar kin yi amfani da magungunansa, za ki iya gabatar da ibadar ki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Dr. Jamilu Allah ya masa baiwa wajen bayar da magunguna iri daban-daban domin ƙwararre ne ta kowane ɓangaren cututtuka.
A ina zan iya samun Dr. Jamilu?
Dr. Jamilu na nan a Zoo Road, gidan ɗan Asabe, kusa da ofis ɗin Rarara, ko kuma a kira lambar waya kamar haka.
08035505552 ko kuma 07068564279 ko 08138812277.
Duman da zai masaki Hausawa kan ce daga an gani ake ganewa. Shahararriyar cibiyar nan da ke yi wa ɗalibai jan gora wajen shallake siraɗin jarabawar share fagen shiga jami'a JAMB. Kamar yadda ta saba a wannan karo ma dai take sanar da ilahirin ɗaliban da suka yi kandi NSS1, SS2 da SS3 da ma waɗanda suka daɗe a ƙasa bayan kammala sakandare yanzu kuma suke kwaɗayin ci gaba da karatun cewa ta soma ɗaukar sabbin ɗalibai don koyar da su logar lashe jarabawar JAMB Post UTME su samu maki mai ban mamaki kama daga 250 300 zuwa sama. Ana yi wa ɗalibai atisayen horon yadda ake rubuta JAMB ta manhajar na'urar kwamfuta da ake kira CBT training a dukkanin sati. Muna da ƙwarya-ƙwaryar ɗakin karatu wato library, ga kuma katafaren ajin darasin kimiyyar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa kwamfuta room. Aji dai na somawa ne da misalin ƙarfe 3 zuwa 6 na yamma Litinin zuwa Juma'a. Asabar kuwa aji na farawa da misalin ƙarfe 9 zuwa 1 na rana. Harmony Uniprep Center na nan a gini mai lamba 32A 33A ga Dangami Complex da ke Kabuga Daura da Gada. 08064248711 ko 08124385979.
Sarkin Dala sannu mai martaba, ina dai takunka a sannu.
Madalla da wannan rana ga shirin naku Sarkin Dala.
Barka da shigowa Wamban Dala, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, barka dai.
Al'amarin ya rikici.
Ka je kai rayuwarka, ka ƙyale mu mu rayuwar mu.
San zuciya.
Ai gidan sarautar na a cikin nake, kuma abin da abin ka jaka da wata ni ne zan zama sarki.
Rigingimun siyasa, sarƙaƙiyar shari'a.
Shine ake so a yi amfani da wasu mutane a ƙwace mata gida ba tare da an bi ka'idoji na shari'a ba.
Da kuma soyayya.
Haba takawa, yanzu fa lokaci bai kamata ka fita fada ba.
Danne haƙi.
Da a cikin dalalina wallahi ba mai sauƙin kai gina.
Kai dai ke dai kasance a cikin shirin Sarkin Dala. A ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe. A kuma maimaita shirin da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ibrahim Bello gwamnan da mai gaskiya, kai kowa naka ne allura gaskiya ba mai korafi akan mulkin ka.
A kai Balarabe, ya kuwa tsatsara abin ne yanzu abin da za a yi tun da sun zo sun ma fara abu sun yi karatu, ina ga sai mu su kawo Kur'anan nan da muka zo da su, za a ba su kyauta da sai su yi wannan insha Allah rabbi, insha Allah rabbi. Yanzu a sa su su shiru sai a raba abin ko.
Turan kai dare, turan kai dare. A saurara, a saurara, a dakata, a dakata.
A tun da an yi miƙo Kur'anin nan a fara ba su.
Turan kai dare.
Menene sunan nasu ne wannan? Ku kira sunan nasu.
Idi Babawo.
Allahu Akbar.
Samir Muhammad.
Allahu Akbar.
Haruna Faizu.
Allahu Akbar.
Kira sunan na matan tun da lokaci.
Aisha Ibrahim.
Allahu Akbar.
Fatima Musa.
Allahu Akbar.
Fa'iza Ismail.
Allahu Akbar.
A tun da an yi haka sauran a ba su daga baya. A muna jan hankalinku a madadin mai martaba Sarkin Dala Ya samu wakilce shi a wannan saukar karatu ta Alkur'ani a wannan jiha taku ta Ɗorayi. A matsayina na Wambai na Dala a wannan masarauta ta mu ta jihar Dala. Mai martaba sarki ya umarci ni da na zo na wakilce shi a wannan saukar karatun Alkur'ani mai girma. Kuma ya ba da Alkur'anai ya ce a raba muku masu yin sauka.
Allahu Akbar.
Kuma mai martaba sarki yana fata za ku yi amfani da wannan abu da kuka karanta. Kuma mai martaba sarki yana ƙara horar da ku ku yi amfani akan wannan karatu da kuka yi. Kar a same ku cikin ɗabi'u marasa kyau, musamman sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Muna fata Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a wannan jiha tamu ta Dala.
Amin.
Kuma wannan jiha taku ta Ɗorayi, Allah ya zaunar da ku lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
A madadina na Wamban Dala, ni ma zan ƙara muku kyautar 20,000 20,000, Allah ya yarda.
Allahu Akbar.
A je a sha shayi, murya ta ƙara buɗewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi, wanda ya tace shirin, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Gaisuwa ga sarkin Dala.
Ƙara lafiya da nisan kwana, sarkin Dala.
Jiniya ga gwamna, tambari ga sarki. Kai ne gaba gaban su koda sun ki. Ki gudu sa gudu ka zama su gwanki. Masu shiri to kan ku za ya komawa. Na risina wa sarkin.